جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka. Me yake ce mana? Na? Masallacin Shagalin ko da ke nan Tudun Wadan Zaria. A rana a wannan safiya ta Talata, 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 12 ga watan huɗu shekara ta 2022. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka kamar yadda aka saba a watan Ramadana. Na san wannan majalisi mai albarka akan shirya muhadarori daban-daban, a gayyaci daban malamai daban-daban don su zo su yi nasiha. Ni ina cikin almajirai wanda akan gayyace ni kusan duk shekara. Bana ma Allah ta'ala cikin ikonsa ya kaddara kuma ya bani iko na zo. Matakin farko ina ba da haƙuri cewa haka ya kamata ya a ce tun 9:30, haka ne ko? To amma ga shi kusan har wajen 11 saura. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya mana gudu. A darasin da aka ce za a yi magana a kai shine ar-rihla ila darul mi'ad. Ma ma'ana ar-rihlatu ila darul mi'ad? Wato kamar ka ce tafiya ko ka ce tashi zuwa gida na makoma, gida wato gidan lahira kenan, wato Allah ranar zuwa tashin kiyama kenan. Allah ya mana gudu. To kaga wannan darasi yana da muhimmanci, kamar ana son a yi magana ne akan wato wani irin guziri ko wani irin shiri ya kamata a ce mutum ya yi don wancan makoma wanda da ƙi da ƙi ko ƙi da so duk inda aka kai da aka dawo sai an tafi. Wato malamai suka ce mahama qala al-amru la budda min dukhulil qabr. Wai Bahaushe ya ce komin nisan jifa ƙasa zai gudu. Allah ta'ala ya mana gudu. Na zaɓe in kasa darasin kamar haka. Na ɗaya, wato a ta'arif daras. Menene ta'arifi na darasin, unwan na darasin da aka ce ar-rihlatu ila ad-dar al-ma'ad, me ake nufi da shi? Na biyu, za mu magana akan asma'u yawmal qiyama, sunaye na ranar tashin kiyama. Sannan na uku, za mu magana akan haqiqatul maut, idan an ce mutuwa menene mutuwa? Sannan za mu magana in Allah ta'ala ya so haqiqatul ruh, idan an ce rai menene haƙiƙanin rai? Sannan kuma na biyar, idan Allah ta'ala ya mana gamdakatar, muna son mu ji menene alamomin tashin kiyama, kuma menene fa'idan sanin alamar tashin kiyama. Daga nan kuma sai khatima, muna roƙo Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, sunan darasin an ce ar-rihlatu ila daril ma'ad. Ma ma'ana rihla? Idan an ce rihla, wato kamar da Hausa ka ce tashi, ko al-intiqal min makanin ila makani, wato mutum ya tashi daga wani wuri zuwa wani wuri, wannan shi akan ce rihla. Shi yasa a babin ilimi sukan ce rihla ilmiya, wato irin yawo ko tashi da malamai suke daga wani gari zuwa wani gari, ba dan komai ba sai dan su farauta su je su nemo ilimi. Ina fata mun gane.
Dan sai aka ce ar-rihla, tashi ko tafiya, ila ina aka nufa? Darul ma'ad, gida na makoma, gidan lahira kenan. Kalmar ma'ad yana nufin almasir wal marji. Idan an ce ma'ad ana nufin makoma, inda duk in aka je aka komo nan za a koma, shi ake ce ma'ad. Wato wani lokaci bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, kun san wato Allah ta'ala ne ya ba manzon Allah umarni ya bar garin Makka saboda arna sun matsa mishi, har ma sun fara kutun gwila suna shiri su kashe shi. Bayan sun gama gayyatan dukkan wanda za su gayyata a tare a gidan Annabi don a yi masa duka ɗaya a kai shi lahira. A wannan dare Allah ta'ala umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka don ya nufi garin Madina da sunan hijira. Bayan manzon Allah ya bar garin Makka, ya kama hanya, ya fara nisa, bege da ƙauna da tuna asali ya sa manzon Allah yana kallon garin Makka yana kuka. Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril da ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce, ya Muhammad, wato ya kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ishtakta ila maulidika wa watanik. Ya ce ya Muhammad, har yanzu kana da bure ne, kana begen mahaifarka, garinku? Ina fata mun gane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya buɗe baki sai ce eh na'am. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai mala'ika Jibril ya karanta masa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraddaka ila ma'ad. Shahid kenan. Sai mala'ika Jibril ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sani ya Muhammad, innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wannan da ya farlanta maka aiki da alqur'ani. Wa ya farlanta manzo Allah aiki da alqur'ani? Allah jalla jalaluhu. Yace larad, Allah ta'ala zai mai da kai ila ma'ad, zuwa makoman nan, nan inda ka fito wallahi za ka koma. A shahid a nan, idan an ce ma'ad ana nufin makoma a dunkule. Idan aka ce ar-rihlatu ila daril ma'ad, tafiya zuwa gidan makoma, ina ne ake nufi? Gidan lahira kenan. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Mas'ala ta farko kenan. Abu na biyu, mun ji cewa makoma ɗin nan ana nufin gidan lahira. A cikin lokacin da wannan takarda ta zo mani na wannan gayya, sai na fara bincike, to ta ina za a kama? Sai Allah ta'ala sai ba ni iko, sai na samu wannan littafin gashi, Ar-Rihlatu ila Daril Akhirah. Kun ga dan magana ne. Wato wannan tana magana akan tafiya zuwa gidan lahira na wani babban malami, Abu Khallad Nasir bin Sa'id bin Sa'id bin Sa'id, Allah ta'ala ya masa rahama. To a cikin littafin tana da ban sha'awa ƙwarai da gaske, sai ya tattaro bayanai dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i din, wanda ne ma duk karatun da za mu yi insha Allah idan banda wasu ta'alikat ba za su wuce wannan din ba. Saboda haka magana ta gaba da za mu yi, kamar yadda muka ambata tun a hudda na darasin, shine al'asma na yawmal kiyama, wato sunaye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ranar tashin kiyama. Na farko, idan an ce yawmal kiyama, malamai suna cewa ranar kiyama, kiyama nau'i biyu ne. Akwai ƙaramar tashin kiyama, sannan kuma akwai babban tashin kiyama. Ƙaramar tashin kiyaman nan wacce tana ga kowa, tana bambanta ga kowa da kowa. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, wata rana wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mata sa'a? Ya ce ya manzo Allah, ya ne tashin kiyama? Manzo Allah da ya kalle su, sai ya kalli wani yaro a ciki ɗan ƙarami. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani daga cikin ku a nan, tun daga kan ɗan yaron nan, ya ishara zuwa ga yaron, ya ce wanda shekara 100 za ta zagayo illa wa qad qamat qiyamatu, Babu wani a cikin ku a nan wanda za a sake wasu shekara 100 face kiyamarsa ta tsayu a kan shi. Idan menene ma'anan yawmal qiyama a nan? Shine ranan mutuwanka. Ran da duk aka ce ka mutu, to kiyamarka ta tsaya. Allah ta'ala ka sa mu mutu asara. To akwai yawmal qiyamatul kubra, akwai babban ranar tashin kiyama, shine yawmun ma'lumin inda rabbil alamina, shine ranan nan wanda yake sananne a wajen ubangijin talikai. Yu'idullahu fihi khalqal ibadi, ranan da Allah ta'ala zai mai da halittu bayi, ranan Allah ta'ala zai kowa zai ko ranan da Allah ta'ala zai koma mu kowa da irin halittarsa, kamar yadda ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sifanta mana yadda kowa zai koma ranar tashin kiyama, ya ce za a tada mutane ranar tashin kiyama hufatan uratan gurlan, sai ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Duk abin da baka zo da shi duniya ba, to baka tashi da shi ranar lahira. Ina ba da mun gani. Duk abin da baka zo da shi duniya ba, Allah ta'ala bai halicce ka da shi ba, ko da ka ƙara shi a cikin jikinka, ranar tashin kiyama Allah ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Yanda Allah ta'ala ya tsara halittanka har aka haife ka, ka zo ta hanyar iyayenka, idan ka mutu aka bizne ka, ko da da wannan ƙarin a jikinka, to Allah ta'ala idan ya ƙaddara tashin kiyama ba za ka tashi da wannan ƙarin. Shi yasa hatta ƙari da muke na zane-zane a cikin jikunanmu, na irin haƙora da mukan sa a cikin bakunanmu, na gasussuka da mukan ƙara a kawunanmu, ko da ƙaddara mun mutu da shi, to ba za mu tashi da shi ba. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Hatta irin ƙarin da shari'a ma ta baka dama ka ƙara a cikin jikinka, ranar tashin kiyama ba za ka tashi da shi ba. Kaciya ya tabbata sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka ba ne ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana mana ishara akan cewa ranar tashin kiyama Annabi ce yuhsharun nasu, za a tada mutane hufatan babu takalma, uratan tsarara, gurlan galuba, wato babu kaciya. Waɗannan abubuwan duk da manzon Allah ya ambata guda uku nan, idan kuka lura, ba wanda ya zo duniya da takalmi ko akwai, babu wanda ya zo duniya da riga ko akwai, babu wanda ya zo duniya da kaciya ko akwai. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Shi yasa malam ya ce rana ne da Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da halittar bayi yanda suke, wa yaqifuhum bayna yadayhi. Rana ne da Allah ta'ala zai tsaye da bayi gaba gare shi, wa yuhasibuhum ala ma qaddamuhu fi kitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ta'ala zai wa mutane hisabi akan abin da suka aikata a duniya. Ina fata mun gane wannan abin da suka aikata a duniyan, Allah ta'ala zai zo da shi a cikin wani littafi, wanda wannan littafin la yughadiru sagiratan wala kabira, baya barin ɗan ƙanƙanan abu da aka aikata a duniya ballantana babba, illa ahsaha, face sai ya ƙididdige su. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari idan kafiri ya duba aikin da ya yi, Allah ta'ala ya ce kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban ko yalqahu kitaban ko yalqahu wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kafiri idan ya ga littafin zai ce mali hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kafiri sai ce me ya samu wannan littafin?
Ɗan harara da aka yi a cikin duhu ma sai da ya rubuta. La yugadiru sagira, baya barin ƙaramin laifi wala kabira, ballantana babba, illa ahsaha, face sai ya ƙididdige. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Saboda haka idan an ce ranar lahira shine wannan rana da Allah ta'ala zai tsaye da mutane da irin wancan sifar, sannan kuma ya zo da su da ayyukansu ya mu kowa hisabi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin wallahu sari'ul hisabi. Allah ta'ala ke cewa shine a lokaci guda a rabin sa'a, wato malamai suka ce kamar daga kullowar rana zuwa war haka, to an yi ta an kare duk yawan adadin halittar da Allah ta'ala ya halitta a bayan ƙasa, tun daga kan mu 'yan adam zuwa aljanu zuwa dabbobi, ba su ne za a yi hisabi da kisasi ba. Daga kullowar rana zuwa kamar 12 rana an gama, kowa an sallame shi. Dan aljanna ya je aljanna, Allah ta'ala ka sanya mu ciki, yan wuta kuma su je wuta, Allah ta'ala ya kare. Wannan ranan yana da sunaye daban-daban. Malamai suka ce a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wannan sunan, ya kira wannan rana da sunaye daban-daban. Har ma wasu malamai suna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi da suke bayani akan ranar tashin kiyama sun ƙididdige sunayen da Allah ta'ala ya ba tashin kiyama ya kai akan 50 isman, suna 50. Kuma ga ƙa'ida aka ce kasratul asma ala shay yadullu ala sharafil musamma. Duk lokacin da ka ji sunan abu yayi yawa, to yana nuni akan girman abu. Ina fata mun gani. Suna, yawan suna ga abu yana nufi akan wato mahimmanci da kuma girman abin. Ina fata mun gane. Shi yasa kuke ganin Larabawa dan su girmama 'ya'yansu, su mutunta 'ya'yansu, idan aka kaifi yaro aka sanya mashi suna wani, sai ka ji sun masa alkunya abu wani. An ƙara yawan sunan, wai ƙara martabawa ne da mutuntawa da darajawa ga wannan yaro. Ina fata mun gani. Saboda haka daga cikin sunayen da Allah ta'ala ya kira tashin kiyama zaka ga akwai alƙari'a. Kuma wani abin sha'awa, duk sunan da Allah ta'ala ya ba wannan rana ko sunan da manzon Allah ya ba wannan rana, zaka ga akwai wani dalili da wani alaƙa ne da ya haifar da wannan ranar da wannan sunan. Kaga Allah ta'ala ce alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a. Cikin sunan da Allah ta'ala ya kira tashin kiyama akwai alqari'a. Me ma'anan alqari'a? Mai kwankwasa. Me yasa aka kira ta sunan mai kwankwasa? Li'annaha taqra alqulub bi ahwaliha, saboda tana kwankwasa zuciyan bayi saboda razane da tashin hankali da firgici da ke faruwa a wannan rana. Sannan har ila yau Allah ta'ala ya kira ta saha, fa idza ja'at saha, ko wato kamar ka ce tsawa ko ihu ko kururuwa, saboda tana cika ihu da razanan da ke ciki yana cika kunnuwan mutane. A wani wuri Allah ta'ala ya kira ta qammatul kubra, uwar musibu mai girma, fa idza ja'at qammatul kubra, saboda rana ne da musiba zai yi musiba. Rana ne wanda Allah ta'ala ya kira shi yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ta'ala ce ranar tashin kiyama rana ne yawma tadhhalu kullu murdi'atin, rana ne da zaka ga dukkanin mai shayarwa tana wurgi amma arda'at, abin nan da take shayarwa ta wurge shi. Kai ka san musiba ya musiba, ko ba haka ba ne? Dan nan da kike rungume da shi yanzu, dan nan da kike cike da ƙaunarsa da tausayinsa, wato a duniya Allah ta'ala bai tausayi kamar tausayin uwa da ɗa ba. Na taɓa ganin wani abin tausayi.
A nan babban dodo cikin Zaria cikin watan azumi, wata mata, wani mutum na goye da ita akan keke, akan babur, sun zo shan randan nan. Wani mai moto da ya zo a sukwane sai ya ɗauke su. Wallahi matan nan mana kallo sai da ta yi sama, ta yi sama, sannan ta faɗo ta watsi, ta kwanta nan ɗanye nan mai acaban ya sha. Abin da zai baka tausayi, wallahi tun da ta faɗi saboda buguwa ihun ma bata iya ba, amma abin tausayi sai ta ji kukan yaro, yaronta sai ta ji yana ihu. Wallahi haka nan kawai tana lalaba yaron nan, tana lalaba yaron nan, ta ɗauko yaron nan kawai sai ta daga riga kawai sai ta sa shi. Wallahi ba wanda take wurin ba da hankalin shi bai tashi. Yaron nan ya ta mutu, matan nan take, wato bakin yaron na jikin nononta yana tausayi. To amma aka ce a wannan rana ta tashin kiyama, tadhalu kullu murdi'atin, duk wata mai shayarwa za ta yarfar, za ta watsi da amma arda'at, abin da take wada take sha. Wa tada'u kullu zati hamlin, kaddara ne duk wannan ana ta kadiri ne. Sannan duk wata mai ciki ma kaddara za ta je da ciki, za ta iya haihuwa a arasati yawmal qiyama, saboda razani da firgici za ta haihu bata san ta haihu ba. Wata za kullu za ta hamlin hamla, za ta haihu bata san ta haihu. Abin da ke gabanta ya fara da ɗan haihuwa, ba ma ta san ta haihu ba. Ina ganin kamar a haihuwa akwai ɗan wahala ko? Na? Ko da an tsuguna kawai sai fita. Ku ba ni labari. Akwai wahala? Akwai wahala? La hawla wala quwwata illa billah. Wato malamai suka ce akwai gaɓuɓa guda 360 a jikin kowane ɗan adam. Idan aka zo haihuwa ba gaba guda cikin 360 ɗin nan ba gabar da ba zai amsa ba. Ba gabar da ba zai amsa ba idan aka zo haihuwa. To idan ya haɗu da musibar tashin kiyama, mace takan haihu ba ta san ta haihu. To ma a duniya ba ga sankoti na Allah yana babu. Ku tambayi wanda irin wannan musiban bandits ɗin ya fada musu. Ku tambayi waɗanda rikici ya fada a garinsu. Ni ɗin nan na shiga cikin wani kwamiti na ba da tallafi a rikicin Zangon Kataf zuwa rikicin Kaciya. Mun tarbi mata wanda aka tura mu rinka ba su tallafi. Wallahi suna ba mu labari saboda musiba, saboda bala'i, ala gafata bala. Za su taso suna tafiya, mace mai da ciki akan hanya naƙuda zai taso mata, sai dai su kewaye ta da zani kawai. Ta tsuguna ta haihu kawai, a samu reza a ɗauki abin nan a yanke abin nan, a samu ganye a katse yaron kawai a saba shi. Babu raki a wannan rana, ita ma za ta taka sayyida har Kaduna. Akwai wanda sun zo tun daga Kaciya har Kaduna. Kaga fitinar duniya ma kenan, ballantana na lahira. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Allah ta'ala ya gaya mana wata zau kullu zati hamlin hamlaha wata ran nasa sukara. Za ka ga mutane suna maye, ka gansu kamar suna maye, kai ka ce sun sha giya. Wa ma hum bi sukara, alhalin ba maye suke ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ne ya tsanani, azabar Allah ne ya tsananta, shi sa kake kallon sa a wannan yanayi. Ina fata mun gani. Wato Imam al-Ghazali kai da ma Imam al-Qurtubi kai hatta Ibn Hajar al-Asqalani sun tattara adadin sunayen da Allah ta'ala ya kira tashin kiyama sun kai suna guda 50. Na daga cikin mafi girma, Allah ta'ala ya kira ranar da yawmal qiyamati, ya kira ranar da yawmal akhirati, ya kira ranar da sa'a, ya kira ranar da yawmal ba'si, ya kira ranar da yawmal khuruji, ya kira ranar da yawmal fasli, Ya kira ranan da yawmuddini, ya kira ta da qamatul kubra, ya kira ta hashar, ya kira ta ghashiya, ya kira ta al-khulud, yawmul khulud, ya kira ta yawmul hisabi, ya kira ta yawmul wa'idi, ya kira ta yawmul azifa, azifatul azifa ko. Sannan ya kira ta yawmul jam'i, ya kira ta alhaqa, ya kira ta yawmul tanad, ya kira ta kuma yawmul talaq, ya kira ta yawmul taghabun. Dukkan waɗannan sunaye ne na tashin kiyama. Kowanne idan ka bi ɗaya bayan ɗaya sai ka ga yana da alaƙa ne da yanayin da ranan yake haifarwa. Allah ta'ala ka ba mu sa'a ka sa mu gama da duniya lafiya. Gaba na biyu ko gaba na gaba, hakikatul maut. Idan an ce mutuwa, to menene mutuwa? Dan dai ba a zuwa wancan ranan sai an mutu. Kafin a je wancan ranan, abin da ke biyo baya, abin da ke faruwa shine mutuwa. Mutuwan nan ɗaya daga cikin sunnonin rayuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. In dai an yi ka da rai, in dai an haife ka, in dai kana motsi, to za a waye gari wata rana a ce ka mutu. In ka ji ana cewa Allah ya ji kanta, kai ma kana cewa Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanshi. Ka ji ana cewa marigayi, marigayiya, wata na abin zai zo kanka. Shi yasa malamai suke cewa murnan mutuwa murnan banza. Shi ma wanda ya kashe wani aikin banza ya yi, garin da wancan ya tafi shi ma za shi. Idan an ce almautu, me ma'anar mutuwa? Suka ce muqaddimatun min muqaddimati yawmil akhirah. Mutuwa muqaddima ne, wani shimfiɗa ne cikin shimfiɗa da ake yi na ranar tashin kiyama. Wa huwa al-qiyamatu sughra. Saboda haka mutuwa shi tace kiyama karama. Faman mata, wanda duk ya mutu, qad qamat qiyamatuhu, kiyamarsa ta riga ta tsaye. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ta ɗanɗani mutuwa. Kaga Allah ta'ala ya kira ta da suna ɗanɗana, saboda ma ba'adaha ashad. Saboda idan mutum bai sa'ar mutuwa ba, to abin da zai biyo bayan mutuwan ya fi tsanani da tashin hankali. Ku dai kalla barin duniyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar gidan duniya ya yi fama da rashin lafiya. Wato malamai suka ce manzala sai da ya kwanta rashin lafiya kusan kwana 11. Ranar da ciwo ya fi tsanani, wato kwana 5 kafin ajalinsa, shine ranar Alhamis. Wannan rana wato manzan Allah ya shiga damuwa. Wannan rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu raɗaɗi na rashin lafiya. Wannan rana ne ma su family, iyalai na gidan manzan Allah sallallahu kusan suka ɗebe tsammani akan rayuwar manzan Allah sallallahu. Sai sa Abdullahi dan Abbas Allah ta'ala shi kara mishi yadda, hadisin Bukhari, yana ba da labari ya ce yawmal khamis, ya ce ranar Alhamis. Ko ka san menene ranar Alhamis? Yace ranar Alhamis shine ranar da ciwo ya tsananta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato rana ne da Ali bin Abi Talib ya shiga ya gaida manzan Allah ya fito. Abbas ya shiga ya gaida manzan Allah ya fito. Duk wanda ya je ya ga manzan Allah a wannan yanayin in ya fito, ya san dai kawai ana jiran lokaci. Manzan Allah yana fama da rashin lafiya. Ya kira Aisha yana cewa ashe mutuwa tana da maye. Aisha, yi min addu'a. Nana Aisha ta yi addu'a, ta tofa a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauko hannun manzan Allah ta lankwasa a jikin shi, ta shafe mishi jikin shi. Manzan Allah yana wayyo, ashe mutuwa tana da maye, a inna lil mauti sakrat, ashe mutuwa tana da maye. Shi yasa Nana Aisha ta ce tun da riga Halin da manzon Allah ya shiga, ta ce mutuwa salin alam bai sake burge ni. Dan da a ce mutum kawai ya kwanta ya mutu abin burgewa ne, to da haka manzon Allah ya ce. Amma tun da na ga manzon Allah ya ɗanɗani uƙubar mutuwa, na ga kawai dan mutum ya kwanta ya mutu, ni wannan mutuwan bai burge, tun da mai gida ba haka ya mutu. Ina fata mun gani. Bayan sun dawo, Abbas ya kalli Ali bin Abi Talib ya ce, ya Ali, duk gari Hashim ɗin da zai mutu ina gane, duk ɗan gidan nan da zai rasu ni idan na ga ƙwayan gidan shi ina gane, wallahi manzan Allah ba zai tashi ba. Shi wallahi manzan Allah ba zai tashi. Kun san akwai ilimi wanda yake galiban za ga kowane family akwai wani abubuwa wanda Allah ta'ala yakan sa masa na alamomi, in na mutuwa ne, in na kaza ne, in na kaza ne, in na kaza ne, sai ka gani. Ina ba da magana. Kuma wanda duk ya saba ganin mamaci ko ya saba ganin yadda ake mutuwa, akwai wani yanayi, akwai wasu ayyuku wanda idan ka ga yaro na yi ko idan ka ga mara lafiya na yi, to sai dai ka ce Allah ya ba mu sa'an tafiya. To Abbas ya gaya wa Sayyidina Ali ya ce wallahi manzon Allah ba zai tashi. Saboda haka tun da wani mu je wajen shi ya gaya mana idan ya mutu liman takunu hadha al'amr. Idan ya rasu wannan al'amarin ta jagorancin al'umman musulmi sai wane ban da shi? Aliyu ya ce a'a, ba za mu je ba. Na gamsu cewa zai rasu nima, amma mu bar al'amarin a haka. Domin yana fama da rashin lafiya, to da wanne zai ji? Mu je muna gaya mishi sai wane? Ya ce kuma ƙaddara muka je muka ce mishi sai wane, idan ya ce ba mu ciki yanzu idan ya kwanta mata ba mu ba shugabancin nan kenan. Idan kuma saboda haka kaga ba mu da daman da za mu turo daga wani gidan da mu ce ya kamata ya gaji manzala ko ya zan khalifan manzala sama. Ko ba haka ba ne? Saboda haka idan muka bari har ma ya kwanta ya mutu aka zo in takara ne cikin mu akwai mai buƙata sai ya fito, kaga babu hali. Amma idan muka yi magana kaga Allah ya ce babu ciki, kaga kenan an sha makance ba mu ba nema kenan. Ina fata mun gane. Ashahid a nan muna magana ne akan mutuwa. Ina fata mun gane. Muna ta'arifi ne, muna ba da ta'arifin mutuwa ne. Da Allah ta'ala ya ce kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Malam Qurtubi Allah ta'ala ya mishi rahama sai ce al-maut, idan baka san mutuwa ba, ya ce mutuwa shine ta'alluqur ruh bil badan, shine alaka ko ɗamfaruwar ruhi da gangan jiki, wa mufaraqatuhu, da kuma yanayin rabuwar ita wannan rai da gangan jiki din. Kun gane ko? Wa hululihi bainahuma, da kuma wani abu da zai zo ya sha makance tsakanin ita wannan ran da gangan jiki. Wannan ruhin da za ta fita, ta fita da rabu da gangan jikin mutum, ya ce wannan yanayin da zai kai ga mutum ya zama intiƙalin min darin ila darin, ya zan ya tashi daga wannan gida zuwa wannan gida. Ya ce wannan yanayin da mutum zai tsinci kanshi shi ake cewa mutuwa. A dunkule idan an ce mutuwa shine mufaraqatar ruhi bil badan, wato shine ruhin mutum ya rabu da gangan jikin shi. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Abu na gaba cikin abubuwan da muka ce za mu yi magana a kai bayan magana haƙiƙatul maut, sai kuma mu je wato tun da maganar ta tashin ƙiyama ce, ar-rihla ne ila darul ma'ad. Ku kalli tafiyar doguwa ce, kuma an kira ta da suna ma'ad kamar yadda muka ba da ta'arifin ma'ad, makoma wanda babu wani makoma kuma bayanta. Idan ka kira shi akhira, ƙarke ba kenan, babu wani ƙarke bayansa. Ina ba da magana wani matsuguni ne wanda in ka tafi ka tafi kenan. Kaga tafiyar tana da tsawo kuma akwai dadewa a ciki, kaga yana buƙatar tattali. Me yasa kuke kallon a matsayinku na mata idan za a yi aure ku kalli irin shirin da ake, ku kalli ɗauki ba daɗin da ake kafin a yi aure, ku kalli irin tunani da tsayawa a darje da ake kafin a yi aure? Saboda idan har ba a dace da miji ba, to in dai feluwa ce ta famanan a duniya, to mace ta gama samun shi. Haka ne? Tun lokacin da mace ba ta yi sa'ar cikin miji, gidan miji ba, To ta gama samun matsala a rayuwarta. Ko ba ga ne? Saboda idan kowannen ku idan ta auna rayuwar da take, rayuwa kafin aure da rayuwa bayan aure, mafi yawa rayuwar da ake yi a bayan aure shine rayuwa na tabbas, kuma rayuwa da ake yi a bayan aure shine mafi daɗewa ga wanda Allah ta'ala daɗar da rayuwar shi, ba rayuwar da ake kafin a yi aure ba. Gayan shekarun da ake a gida kafin a yi aure, musamman a rayuwar da aka wuto, idan mace ta kai shekara 14, 16, sai ka ga kakanni sun fara tambaya, wancan ita kuwa har yanzu ba labari? Haka ne? Sai ka ga an aure da ya ce tana yan shekara 14 ko 16, in yayi wuta 20, amma sai ka ga in Allah ta'ala ta shiga karɓar kwananta, sai ta bata tana yan shekara 60, wata 80, wata 84, wata ma sama da haka ko ƙasa da haka kana. Alal aƙalla dai sai ka ga shekarun da ake yi bayan an yi aure yakan ninka shekarun da ake kafin a yi aure. Wannan ƙalubalen da ake fuskanta a gaba, ai shi yasa kuke ganin ƙananan yaranku da yarinya ta fara tasawa, uwa mai dabara tana ɗan samun taro sisi, sai ga ta ɗan so muciya ta aje a ƙarƙashin gado, ta ɗan so, ko ba ga ne ba? Saboda tattalin me? Tattalin wancan makomar. Domin aure sai ka ɗauke shi a matsayin shine kiyamar mace, shine makomar mace, wanda daga shi babu wani rayuwa kuma. Kuma burin duk wacce ta kai ya ɗakin miji, burinta sai dai ta kawo mata ziyara ta koma, amma ba ta dawo gidan ta zauna. Ko ba ga ne? In an rabu, an rabu kenan. Me ke sa amaran a da suke kuka? Da takan kwanta tana jin ɗumin uwanta, uwan na jin ɗuminta. Ko ba haka ba ne ba? Tai wannan, tai wannan, tana ganin yanzu fa idan ta bar wannan kwasfa, ta bar wannan gidan, duk ran da za ta zo sai ta zo, sai dai ta zo a bakuwa. Ko ba haka ba ne ba? Har ma ya zame mata jiki yanzu nan in ana zaune sai ka ji mamanta, tashi ki tafi gidanku. Ina ne gidansu? Tashi ki je gida. Ina ke nufi ta tashi ta tafi? Saboda nan ne ma'awa, nan ne makomanta. Ku kalli irin shirin da ake yi, irin tattalin da ake don me? Don irin wancan yana. Allah ta'ala ya mana gudu.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma gudu ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.